To kai tsaye bari mu dawo daga jihar Katsina mu shiga jihar Kano domin ji daga gare su.
Wanda babu Nisa dama.
Malam Muawiya, ka ji abin da shi dan uwa ya kwararo.
Na'am.
Rashin ingantattun malamai waɗanda suke a ciki din Ga rashin yawa na farko, ba su wadata ba.
Ƙwarai kuwa. Kuma rashin ingantattun malaman nan.
Yan kaɗan ɗin da ke akwai su kuma mafiya yawa daga cikinsu ba su inganta ba, wato ba su cancanci su yi koyarwa ba. Za mu so mu jiya aka yi aka haihu a ragaya. Gwamnati tana da matakai da take bi domin tacewa da kuma tantancewa gami da tsamowa na wato ainihin mutanen da za ta ba wa amana.
Ai
Ya aka yi aka samu
Wato abin da yake faruwa, matsalolin Najeriya, tunda an ce a Najeriyance idan ka zama alaramma ko makarantar allo, idan ka zama, ka ce misali ka gama tsangaya, baka da appointment a Najeriya. Ko ka gama karatun soro na shekara 12, ba inda za a ɗauke ka aiki misali, sai ka zo da certificate. To in dai ko haka ne, tunda mun ce primary shine wato ainihin tushen karatun, to a nan duk matsalar ƙasar mu take. Da primary da iyaye da uba da uwa da primary
Wato tirren gini ta yi tirren zane.
Yawwa, idan muka ɗauka bisifa amma gama kiɗe gamewar matsalar mu tana daga primary ɗin, malaman primary da iyaye da kuma al'umma na gari. Saboda yaro ne ɗan shekara 6 ko 7, wajen ɗora musu tunani, gina musu tunani, banda shi malamin bai dace, bai ma cancanta ba misali, in ma ya cancanta kenan ko bai cancanta ba. Akwai wasu ɗabi'u da iyaye, wato ainihin wasu tattaunawa da ake da yara ƙanana in primary, wannan yana sa musu tunani har yaro kai shekara 30, 40, 50 zai iya zama gwamna, ko in ya gama sakandare zai iya zama gwamna, shiga siyasa ko dan majalisa ko to wannan tunanin da aka sa musu a shi suke ginuwa. Tunanin shine idan muka ɗauka cewa sawa'an yaran iyayen shi masu hali ne ko marasa hali ne, yawanci ana wato ainihin ƙarfafawa yaran wajen yin karatu. Eh, yana da kyau wannan. Daga ciki kuma, daga cikin wasu iyaye, ba za mu ci gaba ki ɗaya ba, amma yawanci abin da ya fi tabbata mu muka gani, wato ana sa musu ne su yi karatun nan su samu kuɗi, ka gina gida. Idan wasu uban, dan ni akwai baban da na gani kirikiri ya kirawo yashi yana karanta mata, yarinya ce ta kai shekara ta fara jami'a, ki yi kaza, ki yi kaza, kin ga wane motar da yake hawa ko ni bana hawa, shine kaza kaza kaza, saboda ya karanta kaza. Ya gama mata nasiha ga baki ɗaya. Amma babu janibi.
Wato duk abubuwan ya mai da hankali akan a samu duniya, a samu kuɗi, ba wai a yi karatun don saboda a haɓaka al'umma da kuma ƙasa ba.
Kuɗi. So shi yasa idan aka zo mutum aka ɗora mutum a gwamnati ko appointment ko office, ƙoƙari yake ɗibi albarkar office, abinda suke ce mata albarkar office. Ka ji haram ɗin ma an mata wani kuma illa mar sai dai wanda Allah ya kiyaye.
An lulluɓe ta.
So shine yaro ɗan primary, ka zo ka samu yaro ka ce nan gaba ku ne za ku zo kuna asuwaki da cinyar kaza. Na ji malamin primary ɗin da ya faɗa wajen shekara kusan 17 ko 18 da suka wuce.
Tun a baya.
Tun muna primary school.
Na'am, to kai tsaye ina jin dai mun kuma samun wani a waya ko Malam Murtala ne da ba mu sani ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Murtala Yusuf daga jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, muna tare da kai. Muna tare da kai, Malam Murtala.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Murtala, muna tare da kai. Kana tare da mu? Muna jin ka, Malam Murtala. To ina ganin dai wannan wato ainihin waya tamu tana da yar damuwa, amma dai ga injiniyoyi nan tsaye a kanta, kuma ba gudu ba ja da baya, insha Allah za su gyara mana ita domin dai ku samu nasarar shigowa da kuma tofa albarkacin bakin ku, musamman akan wannan batu da muke tattauna mai mahimmanci na wato ainihin matsalolin karatun boko a tarayyar Najeriya, musamman arewacin ƙasar wanda shi ya fi fama da wannan matsala. Sai mun ji daga gare ku baki ɗaya. Zai dai ku iya ɗaukar lambar mu wadda za ku iya samun mu a kanta a wato ainihin akwatunan talabijin ɗinku kamar yadda za ku wato ainihin ganta. Mun gode, sai mun ji daga gare ku. A ɗan uwa Malam Mu'awiya, ka kwararo.
Sannan kuma a manhaji na karantarwa na Najeriya babu wata manhaja wacce take karantar da kishin ƙasa da karantar da gaskiya da riƙon amana wajen kawo wa Najeriya. Ba wai a karanta theory na gaskiya ba, a ce qualities of leader kamar irin social studies da ake koyarwa, a kai ce wannan course ne mai zaman kanshi na Najeriya na gina zukatan yara, babu.
To kana ganin wasu ƙasashe
Wanda mun gani a wasu ƙasashe. Mun gani a wasu ƙasashe. Saboda haka wani yaron da ka zagi ƙasar shi, so gwara ba zai yadda ba. Bayan da za a ci amanar ƙasar shi da shi yawa.
Ƙila gara ka kwaɗa masa mari.
So haka suke tasowa. To kaga kenan akwai matsalar sawa yaro kishin ƙasa da ƙoƙarin sa mai kyakkyawan niyya wajen kawo gyara. Kama cire ma batun ma abin na janibi na wasu ɓangarori na wai gyara aji kowa yana da kyau, amma ya kamata a ce an gina zukatan yaran.
Na'am. Kenan kana ganin akwai abubuwa da aka baro a baya da yawa?
Akwai matsala A primary school, musamman yara in primary. Wani baban yaron yana ta ƙoƙarin tun suna ƙanana zai ku dage ku yi kaza fa, wannan fa shine future ɗinku, in ba ku yi wannan karatun ba fa shikenan ba ku da future. Wai har ake future, future, future tana hannun Allah subhanahu wataala.
Haka to, amma baka ganin hakan kamar wani kaimi ne ake yi wa yaran?
Kaimi ne, yana da kyau, yana da kyau, yana da kyau, amma kuma ba a sa musu, ana sa musu zahirin amfanuwar ne, amfanar kansu ne. Ba a sa musu tunani na su amfanar da mutanen ƙasa da musulmai da kuma arewa.
da al'umma
Ba a cika yi ba. Haka yaro zai taso yana zuwa shi kuɗin yake gani. Wani kafin ya gama jami'a yana ta lissafi zai yi kaza, yana zuwa to shi ba abin tunanin kawo gyara ko ya za yi wannan ilimin da ya yi ƙoƙarin aiki da shi wajen wato ainihin idan ya karanta aikin noma ne, ya za ya kawo wannan tunanin a samu ci gaba ɓangaren noma. Idan ɓangaren lafiya ne, kowai kuɗin ake gani.